Allah ya taimaki mai martaba. Abinda ya zama mana al'ada mai kyau, idan mun yi zama irin wannan akan gudanar da addu'o'i, muka saurari gwamna ya yi jawabi, mai martaba muka roƙe shi ya sa mana albarka, domin irin wannan albarka da sarki ke sa mana shi yake bin mu koyaushe. Allah ya taimaki mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakilin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Professor Kabir Mato, mai martaba Sarkin Azara, mai wakiltan Chief Judge, Justice Maniru Ladan, Honorable Grand Kadi Kaduna, Commandant of the Nigerian Army Depot, Commandant of the MS, Commanding Officer 11 Field Engineering Basawa, Right Reverend Dr. A.B. Lamido, Bishop of Anglican, Reverend Dr. Graham, other visiting Reverend from abroad who have offered prayers to us, we thank you immensely. Zonal Commandant Corps Marshal, 'yan majalisa, hakimai, dagatai, masu unguwanni, haɗo-haɗo. To mai martaba Sarkin Saminaka da sauran jama'a duka, ina so in ɗauki wannan dama in yi muku godiya ta musamman saboda samun dama da kuka yi kuka halarci wannan taron addu'a da godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allah da ya ba mu shekara 44 a gadon sarauta. Wanda suka zo duka, ina muku godiya, ina muku godiya saboda zumuncin da kuka nuna mana da ku samu halartar wannan taro na addu'a. Ina so in miƙa godiya ta musamman ga malamanmu duka wanda suka yi addu'a. Addu'an da kuka yi duka Allah ya karɓa. Kuma ina gode ma shi Bishop Lamido da other Reverend wanda suka taimake mu wajen addu'a. Wannan addu'a da aka yi, Allah ya karɓa duka. Ina son ɗauki wannan dama in ƙara kira gare mu game da sha'anin yara, a ƙara sa ido ƙwarai, a ba su ilimi da tarbiyya wanda ya dace, yadda za su iya zama shugabanni nan gaba. Kuma duk abin da za mu yi, mu kula da tattalin zaman lafiya. Musamman a nan ina so ma hakimai godiya da dagatai da masu unguwanni da shugabannin addinai, irin yadda suke kula musamman yin wa'azi yadda za a samu zaman lafiya. Ina fata za a ci gaba da irin wannan addu'a. Kuma duk abin da a yi, kar a nuna wani bambanci wanda ya kawo rashin fahimta. Ina so in ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna saboda ƙoƙari da yake yi wajen tabbatar da samun zaman lafiya. Wajibi ne kuma a gare mu in miƙa godiya ta musamman ga manyan sojojinmu da immigration da custom da duk wanda suka shafi sha'anin security, irin yadda suke taimakawa a kowane lokaci. Kamar yadda aka sani, a kowane kwana 7 akan yi taro na hukumar tsaro wanda mai girma gwamna ke shugabanci, da mu mukan halarta da sojojinmu da immigration, custom, prison da dai dukkan wanda suka shafi security. A nan akan zauna a tattauna abin.
Da ya kamata a yi ma jama'a. Idan an hango wani abin zai zama damuwa, a maza ɗauki matakai yadda za a jawo hankalin jama'a a tattalin zaman lafiya. To dukansu ina musu godiya na musamman. Abin da kuke kuma ina roƙon Allah ya muku sakayya. Muƙaman da kuke ciki duka Allah ya sa step ne na zuwa sama, kuma Allah ya ƙara muku. To a ƙarshe ina ƙara godiya da wanda su shirya wannan taro na cika shekara 44 a gadon sarauta. Tun da aka fara wannan abu, ga shi jama'a da yawa sun zo daga birni da ƙauyuka duka. Wannan ya nuna zumunci da soyayya. Allah ya saka muku da alheri. Ina fatan yadda duk aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kamar yadda na faɗi a cikin jawabina, idan akwai wani damuwa ko dare ko rana, akwai hukumar tsaro, ga sojojinmu, ga 'yan sanda, ga su immigration da sauransu. Duk abin da aka bai dace ba wanda ya shafi sha'anin hukumar tsaro, to kar a rasa sanar da su don yadda za su taimaka.